To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar da kuka sani, wannan shiri na tattaunawa shi ne da kan gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban, inda kuma mukan tattauna da zilmar ilmantarwa ko nishaɗantarwa, har ma da wato ilmantarwa da nishaɗantarwa, har ma da faɗakar da ku masu kallon mu a wasu lokutan, wanda kuma ni Umar M Gombe na saba jagorantar wannan shiri. To a yau, kamar yadda aka sani, mun shigo cikin zauren domin yin duba akan batun nan na wato ƙungiyar ƙwadago da ke turka-turka da gwamnatin tarayya akan abin da ya shafi ƙarin kuɗin wato albashi na ma'aikatan Najeriya. A lokaci guda kuma akwai matsaloli na wutar lantarki da farashin man fetur, har ma da yadda dala ke tashi da sauka a dai farfajiyar Najeriya. Za mu leƙa wasu jihohin kuma, inda za mu ga yadda alhazai ke tashi da kuma yadda waɗansu wato batutuwa a wato kamar a Kano wanda suka shafi sarauta da kuma wato farfajiyar nishaɗi, musamman akwai wannan jarumar TikTok wato Murja Kunya, da ita ma yanzu haka batun take ci gaba da ɗaukan hankali. To waɗannan su ne batutuwan da za mu duba a cikin shirin. Domin kallon waɗannan batutuwa kuma mun gayyaci ɗan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Sanusi Ɗan Alhaji, wanda yake ɗan a jam'iyyar NNPP ne ta Kwankwasiya. To Alhaji Sanusi Ɗan Alhaji, barka da shigowa.
Malam Umar, barka da wannan lokaci.
To madalla. To sai kuma bakuwa ta biyu a cikin shirin, wato fitacciyar 'yar jarida ce kuma ita ma mai sharhi kan al'amuran mata da sauran batutuwa, wato Maryam Ashiru. To Maryam, barka da shigowa cikin shirin.
Barkamu da wannan lokaci.
To madalla. To masu kallon mu, waɗannan su ne baƙin da za mu tsunduma da su a cikin wannan maudu'i. Amma kafin mu tafi kai tsaye a cikin maudu'in namu na yau, bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Da muka dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kun dai ji maudu'in, kun kuma ga bakin namu da za mu tattauna da su. Idan zan fara da kai ɗan Alhaji, mu fara kallon wannan gwagwarmaya ta ƙungiyar ƙwadago wanda kawo yanzu ya zama babban jidali a Najeriya, kuma ra'ayoyin ma su kansu manazarta da masana harkokin tattalin arziki ya rabu kashi biyu akan shin irin wannan buƙata da ƙungiyar ƙwadago take nema na albashi da ya kai har 600,000 da wani abu bai ma wuce aikin hankali ba. Wasu kuma suna ganin a ai muddin a duniya ake kallo a yau wajen wato daidaita harkar kuɗi da tattalin arziki, to dole a bi ta wato ra'ayin ita wannan ƙungiyar ƙwadago. Amma ko kawo yanzu ba a ma kusa da cimma matsaya da tsakaninsu da gwamnatin tarayya ba. Kai ya ka kalli wannan dambarwa?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Malam Umar Gombe, wannan topic din yana da muhimmanci sosai waɗanda mutane da yawa ba sa fahimtar, sai dai su ji ana faɗa kamar ji ya fi yawa a maganar, amma fahimta ya kamata mutane su yi.
To, ya ya kamata a fahimta?
Ni tuntuni da na ayyana kaina a matsayin wanda nake tare da NLC. Tun Kaftan TV shaida ne, duk masu bibiyan mu ma shaida ne.
Ka tare Na'am, 100%.
100%. 615 ma in dai ba a ce yayi kaɗan ba ma. Mu matsayin mu na 'yan gwarmaya wanda in ba a ba ma'aikacin lafiya ko na ilimi 600,000 ba ya samu natsuwa, ya ci ya ƙoshi, ya sa sutura mai kyau, to ba zai fesa abin da yake tunkara ba, kuma ƙasa ta lalace kenan.
Kamata a ce yayi yawa.
Tushen gina ƙasa kuma mu ɗauka ɗaukar misali, ai ba mu kaɗai ne ƙasa ce a duniya ba. Mu ɗauki OPEC, wanda muna cikin ta, muna yan gaba gaba a duniya wajen ɓangaren hada-hada ɗanyen man fetur a duniya. Duk wannan ƙasashen in ka je, malaman asibitin su da malaman makaranta, in ka kwamfiya da kuɗin Najeriya kai 600,000. Har jami'an tsaro, in ka tafi ƙasashen duniya da za ga jami'in tsaro na police ko soja ko irin manya-manyan wanda suke kula da tsaron ƙasa, za ga albashin sun ga kwamfiyarin da dala da naira, da in kai za ga a Najeriya kai kusan 700,000 har ɗari har miliyan 1 ma akwai ƙasashen da suke biyan ma'aikatansu. In dai ka yarda sanata ko House of Rep ko commissioner a ɗauki naira 600,000, wanda yana da mota a aiki ta gwamnati, tana yana da direba da ake biya, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, duk allowance har kuɗin tafiye-tafiye yana da su. To me zai hana ka tunanin cewa wanda ke koya ma ɗanka makaranta a firamare bai samu wannan kuɗin ba?
To amma a lokaci guda ana kallon su kansu ma'aikatan nan kaso nawa ke da akwai a yawan al'ummar Najeriya, amma koyaushe ana ta magana albashi.
Malam Umar, wato ba yawan su za a kalla ba, muhimmancin su za a kalla. Kullum ka kalla ka ce tunda ni ba ma'aikaci ba ne, ni ba na koyawa a firamare ko a sakandare ko a asibiti, shikenan wanda ke koyawa ba rayuwar shi bai kamata a kula da ita ba. To kuma kai fa take shafa kai tsaye. Wannan mutanen idan sun kai miliyan 1 a Najeriya, miliyan 225 ɗin da suke a ƙasa su ne kusan su ne nauyin al'umma fa da aka suke wannan miliyan 1.
Da ana maganar ilimi da
To yanzu ka je babban tashin hankali shine, Malam Umar, makarantunmu da an ba masu koyarwar muhimmanci, to na an ba makarantun ba muhimmanci. To amma tun da ya zama mai jagorantar al'amari ya zama ba zai iya zuba man fetur. Yanzu ka ɗauki misali litan man fetur naira 1,000 ta kai har 200 a gidan mai, duk da abubuwa sun fara dawowa yadda cikin hayacinsu. Amma ka ɗauka malamin makaranta da zai koyar a firamare zai ɗauki lita ya sha ma naira 1,000, so nawa kenan a wata?
To.
Abin hawan kenan.
Dubu 30.
Yana buƙatar sabi shi abin hawan da zai hau, sannan rigar da sabulun da zai riƙa saya ya wanke kayan da zai sa ya je, yara ya samu natsuwa da zai koyar da su, abinci nawa zai ci a rana, ko da ba iyali kwata-kwata. Mu ɗauka a ce bai da iyali, rayuwar shi kashin kanta na ya ci ya sha ya tafi makaranta ya dawo, 48,000 da gwamnati ta faɗa ba zai ba, 100,000 ma ba zai ba, domin kana buƙatar wanda zai kula da rayuwar al'umma na ƙasa, yara, ya ɗauke firja ɗinsu, ya samu natsuwar da zai sa yaran su iya koya, koyo da koyarwa ta tabbata. To sai ka ɗauki mahimmanci ka bashi. Sannan a asibitocin mu ka kalli malaman asibiti, za ga mutum zai tafi asibiti ne duba mara lafiya, shi ba lafiya gare ba, in ruwa ne da buƙatar ruwa, in jini ne bai da cikakken jini, saboda ma bai Ai to shi ba so yake yana buƙata a duba shi.
Shi kansa mai dubiyar.
Wallahi Malam Umar, so da yawa idan NLC suka faɗa wannan abin takaicin ƙwaya ɗaya ne, in sun riƙe sai ga an bi ta bayan ake bayan
Fage.
Bayan fage.
fage, an bi dare, sai zo sai sun saki. Amma idan sun tsaya akan wannan, to al'ummar Najeriya masu kishin ƙasa, masu kishin su ga ilimi ya inganta, ayyuka kowane iri, matakai ayyuka, domin aka ɗauki minimum wage ɗin 615,000, to fa sojoji da 'yan sanda ma ya koma haka, kaga tsaro zai inganta kenan. Domin rashin ba ma jami'ai kula ta musamman ke kawo sako-sako da aiki. Duk da kake ganin duk wanda yana zuwa aiki kan ka'ida ƙarfe 8 ya tashi kan ka'ida, za ga kula ake da shi. Za ga gidajen talabishin, gidajen rediyo, bankuna da ya ga sun tsaya suna aiki, kula ake da su. In aka yi masu yawancin wanda suka yi na kashi.
Har ma da mu 'yan gidajen.
To ai kuma da kake aikin yanzu wani Umar, misali in ba in ai misali muke badawa. Ba yana tafiya daidai ba gidan Kaftan TV, duk masu kallo ba suna jin daɗin shirye-shiryen da ake yaɗawa ba. To idan ba a riƙe wanda suke ma'aikatan da muhimmanci ba, ba za su zo ba.
Ma'aikatan da muhimmanci.
In ka ɗauki duk inda ga sakta ɗin da tana da kyau, to muhimmanci aka ba gurin. Manyan da kai ofis suna zuwa ofis, ai dama zuwa ofis ne gare su. Wancan da za ga an je abin takaici, an je ofis, mutum yayi sati bai je ofis ba, duk ya kura kamar ba an shekara ba a shiga ba, ai bai samu kulawa ba ne. In ya samu kulawa, shi kanshi zai kawo tunanin da zai ga ya inganta gurin Domin ya bar baya mai kyau.
To a ɗan Alhaji, bari na je ga Maryam. Maryam, kin ga irin tirka-tirka da ake ta jidali da ƙungiyar ƙwadago ta ciza nan a saki nan, an dai kasa kaiwa ga kuma kalaman da shi ɗan Alhaji. Ke me kika fahimta akan wannan mafi ƙarancin albashi?
To, a gaskiya ni dai na bi bayan ka da Alhaji akan abin da ya faɗa. Saboda kuɗin da gwamnati take bayarwa ƙananan ma'aikata, har ga Allah ya yi kaɗan. Saboda idan muka duba za mu ga wa'innan kuɗaɗen yanzu gaba ɗaya naira ba ta da daraja. So in Tana farfadowa, amma kuma har yanzu in ta farfado, abubuwa kuma har yanzu ba su dawo yadda suke ba.
Amma tana farfadowa ai.
Yanzu in ka shiga da 50,000 kasuwa, wala abin da zaka siya bai fi ka fitar da shi a leda ka wuce da shi ba. In a da da naira take da daraja, zaka ga abubuwa ba kamar yanzu ba. To yanzu tunda abubuwa sun sauya, su ma gwamnati ya kamata a ce sun duba, sun yi ƙoƙari sun ƙara wa ma'aikata, musamman yadda dai su 'yan ƙungiyar kwadagon suke ta ƙoƙari yadda za a samu ƙarin albashi wa ƙananan ma'aikata. To gwamnati ya kamata ta duba ta tausaya wa talaka, saboda shi ma talaka yana da me zan ce?
Amfani ko?
Amfani a gare su, tunda shi ne ya zaɓe su ya kai su nan. Idan ba su taimaka mishi ba, waye za su taimaka mawa? To ni dai gaskiya ina goyon bayan a ce kawai a ƙara kuɗaɗen nan.
Amma a ce gwamnati ta biya mafi ƙarancin albashi naira 600,000 har da wani abu, ina kuɗin za su fito?
Eh to, 600 da wani abin da aka yi magana dai, zan iya cewa ko ni yayi yawa, tunda a hakan ma wani zubin zaka ga ana ƙoƙari cuku-cuku ya za a biya ma'aikata. To amma a ce ko da an kai shi zuwa 100,000 ne, a ƙaramin ma'aikaci ai zai yi ƙoƙari ya ɗanya maneji, ko ba haka ba? To ni a nawa tunanin fa kenan akan 48,000, duk da dai an ce an kamfanoni sun ce za su biya dubu arba'in da 54. To yanzu dai gwamnati, hukumar NUC din ta ce za ta yi fushi dai, amma an ce za a ƙara zama.
Kina ganin za su cimma matsaya? Waye zai sauko, waye zai hau a wannan? Ba yau aka fara wannan.
Haka ne, ba yau aka fara ba, amma ina ganin insha Allah za a ci matsaya.
To. Ɗan Alhaji, har yanzu ya kamata mu ƙara shafa kan wannan fafutuka ta NLC, domin wato abin da ita wannan ƙungiya ta kwadago take ƙoƙarin karewa shine hauhawar farashi ya yi yawa, ga maganan man fetur da kake zance, ga yadda naira kosh take shan kashi a hannun kuɗaɗen ƙasashen waje da makamantansu, wanda kuma a Bankin Duniya da wannan cibiyar lamuni ko asusun lamuni na FM yana ba da albishir da cewa in aka haƙura duka waɗannan abubuwa za su zama tarihi. Me yasa ba za a haƙura
Mu ma mana kyakkyawan fata. Wato ina ƙara faɗa, mutane suna ji, kusan ji ake ba a fahimta, Malam Umar.
Na'am.
Ka gani, 600,000 ba ce min kaɗan a wata ba. Duk wanda ake magana da su ya kamata su zama wakilan wanda suke a ƙasa ɗin.
Na'am.
Yanzu ka ɗauki ma'aikacin da yake a ƙasa, in fa baka ɗauki me yasa sanata suke zuwa majalisa? Kaga kamata a Najeriya, tunda ana ganin kuɗin babu, to mu ni inda zan ba da shawara, Malam Umar, amma ɗan ƙasa, sai in ba da shawara.
To.
Sanata yana da miliyan 13 ake magana, suna ta ma ɓoye ɓoye dai, kuma miliyan 13 ce, to shi buƙatar miliyan 13 ai, domin yin takarar sanata kawai tiket ɗin kaɗai nawa ake saya?
Yawwa, to ai shine abin da
Idan in sai an ba su kuɗi ne, to kamata a rufe majalisar ƙasa ɗin, ba ta da amfani. Su sai su yi aiki don kishin ƙasa. Da yawa muna gani a ƙasashen duniya To tun ana ba su kuɗaɗen tafiye-tafiye, ana ba su kuɗaɗen man mota da diresin da duk sauran abin da ya kamata na haƙoƙi, kamata na miliyan 13 kuɗin sau 109 su kuma Ana maganar miliyan 8 ko miliyan 9 sau 360, sai a haɗa, sai ya ga mutane wannan kuɗin an same su.
Bayan sun kashe kuɗi wajen yaƙin neman zaɓe. Su haƙura da shi.
Sannan tafiye-tafiyen da shugaban ƙasa ke yi da sanar da Duk an mana Sai ka cire, tunda ai ba dole ba ne ai.
A hana waɗancan a zo a biya su albashi.
Waɗannan mutane da yawa suna faɗa cewa idan ka kalli jami'in tsaro fa na ƙasashen duniya, inda za baka alƙalman yadda yake tafiya, ƙwaya ɗaya a shekara abin da yake samu a wata ƙasashen da ake sha'awa muke so mu gani ƙasar mu ta kuma kamar su, sai an ba ɗan sanda guda 10 a Najeriya. Hakan a soja ne. Wato ƙarfinmu na tattalin arziki ya kai mai gogayya da ƙasashen duniya wajen biyan haƙƙin 'yan ƙasa, shine ake zauna lafiya. Idan ana ganin 600 ta yawa, amma ba ta yawa a ba sanata miliyan 50 ko miliyan 100 ba. Malam Umar, a ce je constituency, constituency ma ba yi suke yi ba. Misali nake baka a zargin da muke yi, domin ga sanatocin nan da za ga ba su yaƙi talauci a area su ba, ba su kawo gudunmawar da ake tsammani a kansu ba. Tunda ba su kawo to gwamnati ta daina ba su din wannan budget din da ake majalisa.
Wasu ba a ma gansu ba.
Kusan tiriliyan nawa ake masa bajet na shekara? To ka ɗauko wannan kuɗin ka shiga da su a malaman firamare ko na sakandare, ko ka ɗauke su ka sa a jami'an tsaro, za ka ga nawa za su zama. Wato Malam Umar, wannan magana ta NLC ɗin nan sai an dawo an ɗauke ta a matsayin taka ta wuce. In muka ɗauka kawai tunda ni bana cikin malaman makaranta, ni ba ma'aikacin gwamnati ba ne, saboda haka to ya suke rayuwa ma oho, kawai su yi maleji da 50,000, in sun ga za su karɓa, ba su karɓa ba akwai masu yi. To wannan shi ya kare Najeriya. Shi yasa ba tun bai zuwa makaranta ya je sha'awa, domin kaga wani malamin makarantar, Malam Umar, zai ce makaranta, to za ka ɗauka almajiri ne zai je neman sadaka. Ka gane? Gaba sanda muke yara, sanda ake ba ilimin muhimmanci, ake ba su kulawa, wallahi headmaster da kasan gwamna haka yake. Amma mu ɗauka headmaster yanzu haka yake. In ka je wajen principal, ka ɗauka shekara 20, 25 da ta wuce baya kana secondary, to principal ɗinka yake yana da mota, yana da kaza, yanzu yana da ita. Sai ga principal na neman lift a ɗan taimaka mai a rage mai hanya.
Ko a daidaita sahu.
Ko a daidaita sahu, shi ma ya roƙa hannun shiga cak na Ali ya wuni yana ma yara karatu, amma cikin yunwa yake. Saboda Malam Umar, a ba hanyoyin da ya dace, gwamnati ta san hanyoyin da yawa suna nan a ƙasa wanda ba a ganin tasirin sa a ƙasa. Yanzu ga hukuma a nan Abuja, mu da muke birnin tarayya Abuja, an sa hukuma kaza NYYY, talaka bai san aikin ta ba, duk sai ka rushe wannan hukumomin. Kullum kowace hukuma a shekara tana jan kuɗaɗe ɗan karen tsada mai yawan gaske, sai ka toshe wannan hukumomin, sai ka zo ka ɗauko abin da yake ƙasar ta dogara a kai, shine ilimi da lafiya da harkar tsaro. Kana ɗaga nan gurin ga ƙasa ta koma lafiya, sai ga ba ka yaƙi bandit ba. Sha bandit ɗin ai tsanani ya tsanani yake ganin cewa kamar can yafi. Amma in ka san baya da za a ka ɗauko wanda zai saci miliyan 5 ko 10 ya tafi cikin daji ba, me zai ci a daji da ita? Ai me ake cewa, haidar ruwa cikin ake zana rijiya. To ruwa cikin babu za ka ja wani rijiya. Gwamnati ta dawo ta kalli NLC da idan rahama, ta ɗauko abin da mu ma iya ba da shawara mu ce a karɓa. In an kai 250, 300, sai ga an ce to a karɓa a haka. Su kuma muna son darajar kuɗin ƙasar ya dawo. Sannan in an baka 600,000 ma ta zama ta kai maka wata. In an tafi a wannan layin, dala 1 a America kamar fa naira kenan, kai a Najeriya ka sai ta naira 1,500. Haba Malam Umar, ya za a yi ko an ba kuɗi ba su yi amfani? Kamar da ta faɗa yar uwata da, in aka tafi da 20,000 kasuwa, sai an sa buhun masara a cikin mota, sai an sa buhun dawa a cikin mota, sai an sai magi, sai an sai manja a 20,000. 5,000 ne masara, 5,000 dawa.
Yau duk lissafin ba.
Lokacin Ba fa nisa yayi duk abin nan ba kamar kawai gane ga yadda abin ya faru. A ce misali naira 20,000, in ka kalla abin ta saya buhun shinkafa 7,500 ne, sai ta sai buhun shinkafa ɗaya, buhun masara, buhun dawa.
Ɗin taliya.
Ya shekaru ƙasa da 10 ake
Ta sai maka taliya a shekaru ƙasa da 10 Ta sai ma taliya katan ɗaya ko 600,000 ce ma taliyan nan, yana da magana 13,000, 14,000.
Wallahi.
Ni da ke ba iya sayan katan da nake ba san farashin ta, Malam Umar. So da abin da nake so mutane su fahimta shine mu ba da ƙoƙari mu haɗa hannu da NLC a samar da yanayi mai kyau ga ma'aikata. In sun sami yanayi mai kyau shine za ka ga tsaro ya inganta, lafiya ta inganta, ilimi ya inganta. In dai wancan wanda suke riƙe da abin a ƙasa ba za a ba su kula ta musamman ba, to za mu dinga tafiya ne muna me ake cewa tafiya rayi a cikin yashi. Za ka iya gudu a yashi, Malam Umar? Ba za ka iya ba.
Ko rawar 'yan mata.
To ita ce da ake ta yi gaba a baya a cikin yashi, sai a shekara ba a tsallake rafi ba. Amma in aka yi kwarta fa, cikin minti 2, 3 ya kamanta ma ina kake.
Maryam, kusan yanzu matasa sun dawo daga irin waɗannan gwagwarmaya na ƙungiyar kwadago. Kullum su ne za ki gansu a kan tituna ana ɗaga kwalaye ana ta hoɓɓasa cewa ya za a yi gwamnati ta yi abin da ƙungiyar kwadago ke so. Amma yanzu kamar matasan nan sun gano wata hanya ta samun kuɗi a mining, a cryptocurrency. Wasu na ganin wannan ya ɗauki hankalin matasa wajen taya ƙungiyar kwadago irin waɗannan aiki, amma kuma a can matasan nan suna samun maƙudan kuɗi, har na ga wani an ce ma ya samu miliyan 50.
To
Wannan ba wata hanya bace da tafi a mai da hankali kan albashi? Watakila ke ma kina mining ɗin.
A shekaran jiya dai, kamar yadda na gani a kafafen sada zumunta, an ce shugaban CBN shi ma ya fito ya yi magana akan cewa gwamnan CBN ba ya fito ya yi magana, ya ce wannan mining din da ake an bullo da shi ne saboda a karkatar da hankalin matasa.
In naki ya fashe dai ki san mana.
Haka ya ce?
Eh, haka ya ce, an bullo da shi saboda akwai ana boyewa da wannan crypto din ne domin a ɗauke hankalin matasa a dinga aikata mugayen abubuwa, yanda ko da ana aikata abubuwa kai hankalin ma ba a gurin yake ba, kuna nan kuna ta mining. Yanzu zaka ga mostly yara duk kowa da yana da waya, zaka ga ba shi da aikin yi sai tapping waya ana mining kuɗi. To tunda an ce Notcoin ta fashe Eh, last week an abubuwan da ya dinga trending a social media shine Notcoin ta fashe.
Amma suna samu ai.
To mutane sun samu kuɗi yanzu akalla shi kan shi Wannan application ɗin da ake mining ɗin na yanzu, wannan banda Bitcoin ne da aka rufe ne na da ɗin nan.
Notcoin.
To yanzu shi wannan na Notcoin ɗin nan ana yin su a cikin wannan Telegram.
Notcoin.
Sun samu mabiya more than 11 million. Suka ce kuma dukkan su 'yan Najeriya ne.
Miliyan 11. A cikin miliyan 11 an ce takwas da miliyan 8 'yan Najeriya.
'Yan Najeriya ne. To daga Najeriya kowa yanzu ya samu abin yi. Kaga an karkatar da hankalin kuma kam in aka duba maganar shi za a kaman tana kan daidai. Yanzu mutane kowa na neman yadda zai tsira da mutuncin shi ne, tunda kuɗi ya fashe an samu kuɗaɗe, yanzu kowa ya dawo, ko da ba zai yin ba dai zaka ga mutane kowa yana ta yi.
Gaskiya ne.
To amma ba ci gaba ba ne, musamman na ga matan aure ma da yawa sun, wasu matasan ma sun yi auren da ta fashe.
Har da ma'aikatan, kaga akwai ma'aikatan lafiya, akwai ma'aikatan tsaro, akwai 'yan mata, akwai matan, har da iyaye. Sai ka ga tsoho yana mining. Wannan abin mutane duk sun yarda da shi. To a gani na wannan sabuwar
Ba a ci gaban me haƙar rijiya ne kike gani?
Kai. To akwai ci gaba, tun da dai in an ce in ka ga an ka je gari ka kowa da bindi ya sa, kai ma sai ka jona kai. To in baka san inda zaka dace ba, tunda yanzu kowa neman kuɗi yake yi.
Ko ta halal ko ta haram.
Ko ta yaya ne mutane yanzu neman kuɗi suke. Yanzu wannan abin dai da ya bullo shine dai sabon hanyar neman kuɗin 'yan Najeriya.
To ina ga kafin mu tafi hutun rabin lokaci, lokacin ba shi da yawa, amma a taƙaice da Alhaji, mai zaka ce akan wannan mining din?
To ka san ni yanzu ina jiran in ga abin da malamai za su faɗa wanda zai sa mutane
Malaman addini?
Malamai sun fito sun yi magana.
Malaman addini. Sau da haka ai za ki ga ra'ayi ra'ayi ne, amma za ka ga manya manya malaman satan suna ta haɗa alƙaluma, suna bincike akan yadda harkar take. Ni amma ni ban taɓa shiga wannan layin ba, saboda abin da Malam Umar zaka gane shine ƙasa ta riga tana nema ta karye ne.
Amma jihar ka ta Kano ta
Ai nan ce ma cibiya, nan ce da kwata ai.
Ai nan ne headquarter.
Ai Malam Umar, abin ya riga ya kai matsayin da ake so a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Misali a mu a musulmai shine abin da nake nufi, gwari gwari ai durƙushewa ƙasa ke kawowa yanzu da shaidanci. Yanzu wannan abin da ake yi, mutum ya halakar. Yanzu wannan abin da ake sanyawa.
Ta ina za a halaka su?
Yawwa, ai misali dama haka ake.
Wai an ce za su koyi lalaci da, amma in mutum zai yi taɓe-taɓe ya samu
Malam Umar, akwai wani irin wannan abu da ake taɓa ɗin fa an yi da yawa da ba su fashe ba. Yanzu a ƙasan kaje akwai wanda ya tara 100,000, na san su da yawa.
Akwai Pi ba?
A to Malam Umar, ka fahimta, saboda haka wanne ne za ka iya gane bai ci ko bai ci ba?
Nan har yanzu. An ce akwai wanda zai yi next ending of this month.
Ai da haka suke cewa ai duk wannan abin wannan abin idan kura in ƙasa ta karye cikin tattalin arzikin ƙasa, idan ya karye, yana ai abin kunya ne a ce abin da yake na gizo gizo, abin da irin bai da tabbas na kamawa, miliyan 11 a duniya, miliyan 8 'yan Najeriya, kaga mun kai 90% kenan 'yan Najeriya.
Wanda zai
To wannan nuna cewa in ba a yi hankali ba, za a zo da wani abu, za a shigo da irin wannan abubuwan don a ci mu da yaƙi. Dole sai a yi taka tsantsan kan irin wannan abubuwan. Ai neman kuɗi, hanyar neman kuɗi, wani Umar, mutane suna so su mai da kansu lalatattu ne, ba ta da iyaka. Ai abubuwa da yawa da ka samu abin da za ka sarrafa kanka asiri. A wata sai suke kawai yau ɗaya kana da wani kawai ina zaune sai ta wuce da mota, kuma ya fara gina gida, a shekara ɗaya sai ya gama, sai ya auri mace mai kyau.
Ba a samar da komai, babu wani abin da ake samarwa.
Kawai ina zaune ban je na yi karatu ba, ba da jarin sana'a, ka gane Malam Umar, ba inda nake zuwa, kawai sai ya riƙa rubuta wa kaina, ai wacce mata da ne ta dace, wancan gidan da ni ya dace, duk wannan farkin ne fa, wannan motar, ka gane Malam Umar, ai saboda haka wannan ba layi ba ne da ya kamata matasa maza da mata su runguma.
Zuciya ta mutu.
Gaskiya yana da hatsari sosai.
Shi wannan harshen.
To duk wanda kake gani suna wannan abin, waye ka aminta da shi a ƙasar nan ana tashi murna? Duk wanda ya samu abin da ake nema nasara a rayuwa, waye shiga wannan layin? Malam Umar, ka cikin harkar da kana cikin ma ya shiga.
Da wasu kallon mu watakila ana nan dai ana ta tattaunawa har yanzu, malaman addini, masana harkokin tattalin arziki, wajen ganin ya za a yi da wannan harka ta crypto, tunda matasa sun rungumi wannan sana'a. To yanzu lokaci ne za mu tafi hutun rabin lokaci, da muka dawo shirin zai dora. Ku dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a duk tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma bakin namu su ne Alhaji Sanusi Dan Alhaji, wanda yake dan siyasa ne, da kuma Maryam Ashiru wacce take yar jarida. Muna kuma tattaunawa akan maudu'i daban-daban wanda suka hada da gwagwarmayar ƙungiyar kwadago da hauhawar farashi da maganar a wato cryptocurrency. Sannan yanzu kuma za mu tsunduma jihar Kano, inda za mu kalli batutuwan sarauta da abin da gwamnatin tarayya ta yi a gwamnatin jihar Kano ke yunkuri na sake duba wannan kuduri da a majalisar baya aka zantar da waɗannan masarautu guda biyar a jihar Kano. To a ɗan Alhaji, bari in fara da kai akan wannan maslaha. Wasu na ganin akan wannan magana, wasu na ganin maslahar jihar Kano shine a ƙyale waɗannan masarautu a yadda suke, yadda tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi. To yanzu sake waiwayar wannan kuduri a majalisa wanda wadda ita wannan jam'iyya ta NNPP take da rinjaye, to abu ne da ana ganin zai iya samun nasara. Tuɓe sarakunan nan kuma kamar hadarin rigima ne wanda ba a san idan an fara wannan ruwa yaushe zai ɗauke ba.
Malam Umar kenan. To masu kallon mu da sauraron mu a karo na biyu dai, ina.
Mana sallama ta addinin Musulunci.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Malam Umar, a cikin sharhinka, masu ganin kamar za a dawo da abin baya to ba sa gani daidai, ko kuma suna ganin abin bishi bishi daga nesa. Da yake Sannan na biyu, ai duk za a zo na Malam Umar.
Me fa'ida?
Sannan na biyu, wa ya cirewa za a yi?
Ba cire su za a yi
An ma inda gwamnati Kano ta cire sarakuna, amma abin da mutane suka kasa fahimta shine magana da ake a kanta shine za a gyara dokar da ta ce ai sarki biyar. Mutanen Kano asalin su guda ɗaya ne, tarihin su ƙwaya ɗaya ne, shugabancin su guda ɗaya ne. Shi da ake so a gyara dokar ta dace da yanci da ra'ayin mutanen Kano. Kuma ba a siyasa ake saka ba, wasu suka saka siyasa, mu za mu cire siyasar ne.
Ba siyasa a cikin wannan.
Mu abin da muke yi gyarawa ne, a cire siyasa din daga bakin 'yan siyasa. Baya da za a yi ka samu Sarki Sanusi wanda yake jari ne ga Najeriya ma, a cikin baiwa da ni'imar da Allah ya ma Najeriya gaba ɗaya, har da kasancewa su irin Sanusi Lamido Sanusi a cikin ƙasar, ba da za ka wofantar da shi. To shine muke so mu dawo da amfanin shi ga al'ummar jihar Kano.
A dawo da shi sarauta.
Ga al'ummar Kano. To shi ne amfanin da zai yi. Yanzu misali, Malam Umar, siyasa aka sa aka cire shi, shi baya siyasa, ba dan siyasa ba ne. A tarihin babu siyasa a ciki. Gwagwarmaya ya ma Najeriya har ya kai matakin koli a harkar kuɗi da hada-hadar kuɗi a banki.
Amma tsohuwar gwamnatin ta zarge shi da sanya hannu har da kafa a cikin harkar siyasa ɗin.
Ai Malam Umar, ai shi yasa yanzu da ta zargai, zargi ne amma bai tabbata ba, domin bata bincika ba. Abin da muka samu shine zahiri shine ta yi amfani da siyasa ta raba kan mutanen Kano, ta raba Kano gida biyar, wanda tarihin mu da hawan sallan mu da abin da United Nation ma a ɓangaren me ake cewa na tarihi na al'adu a Afirka na Majalisar Ɗinkin Duniya, Kano ta ɗauka a matsayin hawan daba, wanda ake cewa hawan daushe a Kano, shi ta ɗauka a matsayin shi ne.
Na Majalisar Ma ana yi, ko wannan sallar da
Eh, a'a, ai yanzu ta kokonto akan to na za su ɗauki abin nan din, domin ka ce da Sarkin Bichi da ka kirkiro wanda Dan Fodio bai san da shi ba.
Shi ma ya je ya yi.
Dama dai duk ai sarakunan nan dai mujaddadi ne Shehu Usman Dan Fodiyo ake cewa ya ba su tuta.
Ya ba su Tuta,
To bai san da Bichi ba. Ka ce da Bichi da Kano duk matsayin su ɗaya, ta ina? Ka ce da Bichi da Kano da Ƙara matsayin su ɗaya, ta ina? Ka ce da Kano da Gaya matsayin su ɗaya, ta ina? Ka ce da Kano da Rano matsayin su ɗaya. Shi ne muke so mu cire.
Ko bai yi muku ba.
Ai shi ne muke so mu zare hannun 'yan siyasa daga harkar sarauta. Shi ne Sanusi Lamido Sanusi sarki ne. Mu al'adar mu da muka tashi a ƙasar Hausa, ƙasar Hausa, Malam Umar, sai an mutu ake gada sarki, ba a cire sarki domin gada yayi. Tsari ne wanda yake gadon gidansu yake ci. Malam Umar, duk wanda aka ce kana cin gadon gidanku yayi ƙoƙarin ya tumɓuke ga gadon gidanka, ai bai kyauta ba.
Amma kafin shi an cire sarakuna da yawa
Domin ai shi ne ai amma duk sun dawo, ai an dawo da su. Ai da yanzu Sarkin Suleja nan zan baka misali, Sarki Awwal Ibrahim, ai an cire amma ya dawo kuma zauna lafiya. Wato daidai tana da daɗi, amma wani yana so a mai daidai, bai so a mai wani daidai. Idan ka haƙura aka mutu, ai shi Malam Sanusi Lamido Sanusi marigayi da Alhaji Ado Bayero ya rasu, Allah ya sa ya gada. Shi ma da an haƙura in ya mutu, inda rabon Aminu Ado sai ya zo ya yi. Ai rabon wani bai shiga na wani.
Tsari.
A dama haka tsarin sarauta yake. Ai dama tun da gada ake yi abin nan, ba zaɓe ake za a yi zaɓe ba, tana ce takara ake yi wa da da wani.
Wasu na gani akwai laifuka da idan aka zira wa masarautu ido suna tafkawa za a iya
Wallahi Malam Umar, mutane suna ban mamaki. Babban aikin sarki fa shine tsawatarwa akan za a daidai.
Ba doka, ba yin doka ba.
A'a, a'a, ai shi ne aikin shi, su ba da shawara akan inda suke ganin ai daidai, ko kuma su ce kar ai kaza. Abin da fa kawo wannan takaddamar mu a masu bibiyar al'amarin yau da kullum, railway za a yi mai hasken rana, mai amfani da hasken rana, zai zo zai taso daga Dawanau ya je ina ne, je ina ne, a kusan dala Amurka biliyan nawa ne a lokacin, ko biliyan 6 ne, in ka haɗa da kuɗin Najeriya kusan tiriliyan nawa. Sai ma ga to wannan matsalar ta railway kaɗai station bai kai a kashe wannan kuɗin ba. Akan wannan an yi launching ɗin abin nan ɗin program ɗin a Kaduna, sarki fa da ya faɗa ra'ayi shi ce shi bai goyon bayan a ciba Kano bashin tiriliyan kaza akan maganar railway kawai. Ba makarantun Kano za a gyara gaba ɗaya ba, ba asibitin Kano da za a gyara makarantun Kano gaba ɗaya shekara 20 standard block, ba za a yi renovation da ake ko wani gyare-gyare ba haka, sai ka ce ka goyi baya. Ko za a ɗauki asibitocin Kano a mai da su standard asibiti, shekara 40 ba za a taɓa komai ba. Duk ba wannan ba ne, harkar railway ce. Saboda haka sai mu gane cewa shi yana da kishin al'umma ne da talakawa. Su kuma shugabanni a wancan karnin ba ruwansu, su da abin da za a ce a yi ma talaka daidai to ya ƙi da wannan abu.
Yanzu me ake sa ran zai faru a majalisar?
Abin da muke sa rai shine ba ra'ayin gwamnatin Kano ba ne. Su 'yan majalisun nan masu albarka guda 40, wanda akwai wakilcin na APC guda 12, akwai wanda ya fito ya faɗa ya ce ba daidai ake yi ba. Ai kaga suna duk suna gudun da nuna kallon zaman majalisa din jiya.
Shi shugaban marasa rinjaye ya ce ba daidai ba ne.
Abin shugaban masu rinjaye ake magana ai, tunda su masu da rinjaye. Ai ma shugaban masu rinjaye shekaru kudirin nan cewa al'ummar Kano sa da buƙatar cewa a gyara wannan doka. To mu ko da ba gwamnati da muka zaɓa ta zo domin tema al'umma Mafiya yawan al'umma abin da suke so. Saboda haka mutane ne suke kai kuduri majalisa cewa ta gyara dokan daga sarakuna guda biyar. Malam Umar, kullum ana magana akan tattalin arziki, an rasa kuɗin da za a gudanar da harkar NLC ɗin nan, harkar lafiya, harkar tsaro, harkar waye. In ka zo ka ɗauki sarakuna guda biyar, ka ce matsayin sarkin Kano, motocin da suke bin sarkin Kano da ma'aikatan da suke fada sarkin Kano da fadawa da kaza da kaza da manyan ruwa da dokuna, tattalin arzikin kullum ja baya yake. Hanyoyi ake biyan da za a tattoshe inda kuɗaɗen al'umma suke zarara, ba a ganin tasirinsu. Saboda haka gwamnatin Kano yanzu bata shirya ne a fahimta da ne mutanen Kano suna ganin cewa ɗawainiyar da za a yi da sarakuna guda biyar, in ka cire sarkin nan misali, abin da kake bashi, domin sannan gwamnati ta waye wata doka cewa a riƙa wa sarkin Kano miliyan 100 duk wata. To yayi mai da ita? A ba sarkin Gaya miliyan 40, me zai da miliyan 40? Baka ce a zuba ilimin firamare a Gaya miliyan 40 ba, bayan makarantu ba rufi, ba kujerun zama. Malam Umar, saboda haka ra'ayin al'ummar Kano ne.
Wasu na Gwamnati ta NNPP tunda ta shigo daga harkar rusau sai cirewa ne, sai maganar mai cire sarki da rusa abin nan.
Malam Umar, wato ita gwamnati ne daga zuwanta ai duk abin da ya damu al'umma, abin da ya damu al'umma marasa ƙarfi, da zuwan gwamnati abin da ake ta yi kenan.
Haka sai kuma binciken rashawa na tsohon gwamna.
Abin da aka rushe, in ka je Isar Gwale, sun gina benaye kusan shago 100 nawa a bakin hanya. In ka tafi makarantun ba gurin zama, ginin duk ya lalace. Sau da aka sai a bar wannan san zuciyar, a ɗauki filin makaranta ba za a yi karatu ba a kasuwa, shine ci gaban Kano. Mutanen Kano ba su zaɓi wannan abin ba. Mutanen Kano sun zaɓi da a dawo da filayen da al'ummar Kano suke amfana, ɓangaren lafiya, ɓangaren ilimi, ɓangaren addini. Ba zai yiwu a ce dan an ci gaba kawai shine a ɗauki filayen addini kawai a mai da su kasuwanci, a ɗauki filayen makaranta a mai da su kasuwanci. Wannan musa al'ummar Kano albarka suka sanya ga albarka ta bi gwamna har nasara a Supreme Court. Albarka suke bin gwamna, ra'ayin al'umma Kano, Malam Umar. Sannan maganar cire kaza, duk abin da ga an cire su, dama an yi alkawari ne, mutane suka an zaɓi Abba ne based on agreement, in ji Bature, bisa kyawun alkawura cewa filayen addini, makarantu, asibitoci zan dawo da su ga annin al'umma, ba fa zan ba aikin kwasiya ba. Ka gane, Malam Umar, mutane sun so su fahimci wannan. Ɗaya kenan. Na biyu,
Wannan ma duk siyasar ake son a cire a cikin
Ai a cire ai sarakunan nan. Mutane yanzu misali, me zaka je kai a Gaya? Me zaka je kai a Bici? A ɗauki kuɗin al'umma kawai ba a sa harkar lafiya ko harkar ilimi ko harkar tsaron al'umma ba, kawai a ba sarki kawai babban riga ya hau motoci yana kece raini. Lokacin kasaita da kece raini ya wuce. Magana ta a taimaki al'umma.
Bari in
Saboda shi ne burin al'ummar Kano, dawo da martabar Kano da Kanawa, wanda gwamnati ta alkawarin cewa in ta samu nasara, ta samu dawa, za ta ɗauko abin da ke haƙƙin al'umma ta dawo ma al'umma da kayan su.
Maryam, ya kika fahimci batun cire waɗannan sarakuna? Dan aka ce in ka ga kare na sansana takalmi, to alama ɗauka yake. Wasu suna ganin ai waiwayar wannan kuduri ba cire sarakunan ba ne da kuma sake dawo da Sanusi Lamido Sanusi. Amma yanzu a cikin maganganun ɗan Alhaji muna fahimtar haka. Ke kin koyi bayan a cire sarakunan nan?
To, ni dai
Ba 'yar Kano ba ce ne.
Amma ni a nawa tunanin shine ya kamata a tsaya a duba wannan lamarin, a samu maslaha. Saboda yanzu idan aka ce za a cire wa'innan sarakunan, me za su yi? Ta ina za su fara? Ka gane? Ai kamar misali kai ne an zo a dan fara shinshina maka abu, ka fara jin daɗin shi, sannan a zo a cire ka.
Dan al'umma aka baka?
An baka ne don su ma ai suna mulkan al'umma, kuma na tabbata mutanen garuruwan duk da aka saka sarakunan suna amfana da abubuwan da sarakunan suke.
Ya ce
Kina tunani ne ko kin tabbatar?
Yanzu idan aka cire su
Da motoci, haka ne? Ya babbar riga da motoci.
A'a, ba iya dole suna ayyuka da wanda ya dace wa kowanne masarauta. Ai ni da nawa kawai ya kamata a samu maslaha, a dai duba lamarin, a basu.
A bar su. Ko ba a ƙara wasu? Don na ji wani yana cewa ya kamata ma a ƙara ne, ba a rage ba.
Ba sai an ƙara ba, amma a basu. Shi kuma Sunusi Lamido Sunusi da aka cire ya haƙuri a ci gaba da masarautan haka.
A bar shi.
A bar shi, a bar wannan maganar
Aminu Ado
saboda wasu suna so, wasu ba sa so. To tunda wasu ba sa so kuma, ya kamata a samu maslaha kawai, a bar abu ɗaya, kowa a samu ɓangare ɗaya.
Zaman lafiya.
Zaman lafiya ba.
To masu kallon mu, muna tattaunawa ne akan waɗannan batutuwa kamar yadda kuke ji. Watakila a ra'ayi ne na ɗan Alhaji da kuma Maryam muke tattaunawa akan wannan matsala ta sarauta, ba ra'ayin Kaftan TV Hausa ba ne. Amma yanzu bari mu je ga maudu'inmu na ƙarshe a cikin wannan shirin.
Amma
Ɗan Alhaji, Mu kalli maganan Murja Kunya ɗin nan wadda ake ganin a matsalar ta yaƙi ci yaƙi cinyewa. Ita dai Murja ba wata 'yar siyasa ba ce, kawai jaruma ce a kafar yada sadarwa kawai ta TikTok, amma ta zama wato maudu'in tattaunawa a jihar Kano. Wannan kuma duka wasu na ganin ba shi da nasaba, yana da nasaba ne da ɗaurin gindin da ita wannan yarinya take samu daga gwamnan jihar Kano, ba ma gwamnatin jihar Kano ba, shi gwamnan da kansa, wanda ana ganin ma yanzu ta gagari doka.
To ba Malam Umar, na so a ƙara ban dama ko ta minti ɗaya ba, tunda ban samu ba akan magana sarakuna. To ya kamata mu yi magana ta yadda mutane za su fahimta sosai.
To na.
Wannan kenan. Maganar Murja Kunya kuma, yan adawa ne a Kano suke shigo da ita harkar gwamnati.
Yan adawa?
Ai ba ta a gwamnati Murja Kunya, a jam'iyya babu ita, a gwamnati babu ita. Wato a Kwankwasiya za ka ji mu yanzu a gwamnatin Kano muna da sarauta ne kala uku: akwai party, akwai Kwankwasiya, akwai gwamnati.
ita
Bangarori uku ne ya haɗu a yanzu ke tare. Ba Murja Kunya a Kwankwasiya tun daga matakin mazaɓarta ba ma ta san mazaɓa ne yanzu, ba ta san mazaɓarta ba ma. Abin da sani shine kawai da ƙuri'a ga magari kamar kowa. Ka gane da sabon Malam Umar? Saboda haka to ba ta a Kwankwasiya ba na tunani in kare ta, ba ta a jam'iyyar NNPP ba na tunani in kare ta, sannan babu ita a gwamnati, ba ta da komai na gwamnati. Ta ma faɗa da kanta a cikin bayananta, ta ce kawai ta ga wanda ke son al'umma ne ta tashi ta je ta goyi bayan ta alƙawari ba ta ƙasar ma ta dawo ta cika alƙawari da ta faɗa, domin na ji abin da ta faɗa a bidiyon da take yi ɗin nan na kwanan nan, ta kaddama ta da kotu. Amma wasu mutane da suke ganin cewa sai sun ɓata gwamnati suke shigo da sunan Murja Kunya, amma mu a ɓangaren gwamnati ba Murja Kunya a ciki. Muna ma da labara mara ba da duk wanda nan zaɓe ya kaɗa mana ƙuri'a.
Aka sake ta, wasu suna ganin cewa umarni ne a ƙarƙashin ƙasa da gwamna ya bayar cewa a sake ta, kuma wasu
Ai da an ce ne, Malam Umar, ka fahimci lissafin.
Jita-jita ne.
Jita ne, ba shi da tushe kuma bai da makama. Ni yana magana akan abin da ke da hujja. Malam Umar, na faɗa maka bangarori guda uku ba inda Murja Kunya take a ciki. Murja Kunya ma da lada duk wanda ya ɗauko ƙuri'a don kishin al'umma jihar Kano don a samu sauyi ya kaɗa mana ƙuri'a, a nan muna tare da Murja Kunya. Amma in kana magana cewa gwamnatin Kano ba su tare da ita akan abin da take wanda ya saba shari'a ko ya saba zamantakewa ko al'ada, kuma duniya ta san ra'ayin gwamnatin Kano, amma masu haɗa mai riba su gwamna fa ta yayi bidiyon da ya gani ana bin mata haka, ana taɗire su, ana duka da gora da sauransu, ya ce hankalin shi ya tashi a matsayin shi na shugaban al'umma kowa da kowa. Ya ce in za su yi operation su gyara wannan abu, in sa buƙatar masu sojoji ko 'yan sanda sun yi magana zai kara musu operation ya zama yana da
Amma sai yan adawa suka shiga.
Ai suka ɗauko kuma alamar ya ce duk masallatan Juma'a a Kano sama da masallaci dubu dubanni ma za a gyaggyara masallatan Juma'a din. Yanzu an gyara asibitin Murtala, jiya nake gani ya zama sabo. An gyara kusan ban ɗaki 60 a masallacin Murtala a Kano na nan hanyar Zoo Road na Hausa. Ana so a ƙara malaman allowances ɗinsu na gudanar da aikinsu da ladanai. Amma a wannan jawaban da gwamna, mai gidan gwamna da malaman Kano gaba ɗaya yake cewa mu mun ba ku kanmu amana, in wanda za mu kauce ku gyara mana. Ka fahimta, Malam Umar? Sannan kuma a gurinmu akwai kurakurai da muke ganin hukumar Hizba, saboda mun amince da Malam Aminu Daurawa mutumin kirki ne, kuma ya yi an gani, shi sa ya tafi muka dawo da shi don ya ci gaba da bayar wa al'umma irin gudunmawar da ke basu. Amma 'yan adawa da makiya gwamnatin Kano da makiya ci gaban Kano da makiya zaman lafiyar Kano sai suka amfani da damar suka shigo da Murja Kunya. Gwamna ko jami'in gwamnati ba su taɓa magana abin da shafi Murja Kunya ba. Ka fahimta, Malam Umar? Amma mutane sun mai da topic din a matsayin wani babban topic akan maganar Murja Kunya. Murja Kunya, mu a gwamnati yar jihar Kano ce, duk wanda ke jihar Kano ko ya yake yana ƙarƙashin mai girma gwamna. Muna mata fatan Allah ya shiryar da ita ta dawo kan hanya. Amma gwamnatin Kano da jami'an gwamnati ba sa goyon bayan Murja Kunya. Amma tunda tana da hanyar da take ganin shine kasuwancinta, to kamata ya a san abin da hukumi kamata su yi akan harkar Murja Kunya. Amma maganar jingina ta da jam'iyyar NNPP ko gwamnatin Abba Kabir Yusuf ko gwamnatin Kwankwasiya don tana iya Kwankwasiya, wannan ana yi ne domin a mai da abin wani abu haka na mummunan manufa ko mummunan niyya. Amma a gaskiyance shine Murja Kunya ita kanta ta yadda tana laifi, domin ai na ji wata kafa labarai tana fira da ita jiya da daddare a magana ta karamata da kotu. Wato kamar lauyoyin da ita suna da sabanin fahimta, yadda na fahimta, abin da suke gaya mata daban, abin da kuma yake faruwa a kotu na gaskiya daban. Amma gwamnatin Kano ba ta da hannu, ba za ta shiga ba, ta taba shiga ba. Duk abin da ya shafi gwamnatin Kano nata ma tana hukuntawa.
Gwamna mai girma gwamna kaga da ke fita gurare ya nuna cewa lalle gwamnati tana da buƙatar ta riƙa bibiyar amana da ta ba al'umma. Saboda haka gwamna ba zai taɓa shiga kes mara kyau wanda ya shafi harkar da abin doka ta aikinta kamar Murja Kunya ba. Amma wannan zigar kaga yadda ta jawo, inda ba Allah ya kawo maslaha ba tsakanin gwamnati da Malam Daura, da an samu baraka. Amma da shi Daura ya gane cewa gwamnati ba abin da take nufi kenan ba, Ya dawo.
ya sake dawa.
Kaga shine ke so, shine kullum gwamnatin Kano nufin ta da niyyarta shine alkhairi ga al'ummar Kano. Masu wannan kuma bakar zuciyar ga mutanen Kano da gwamnatin Kano ta koma kansu. In Allah ya da zaɓe, sai da su ga ana shiga ma zaɓe. So mutanen Kano suna ana wasu abin da suke so.
A Na wacce ba 'yar Kwankwasiya ba, ba ma 'yar jihar Kano ba, ke ya kika kalli a wannan matsala ta Murja Kunya, wanda kullum maganganunta sun ƙi ci sun ƙi cinyewa, yau a ce kaza, gobe yanzu maganar da ake ma an ce ba ta ƙasar?
To a gaskiya ni dai maganganun Murja Kunyan nan ma sun fara fita kaina.
Saboda me?
Saboda ba zai yiwu a ce kullum kai a ce ma wanda ya ce gyara kayanka bai ce Sauke maraba ba.
ba sauke.
Murja Kunya, ina ganin gwamnatin jihar Kano ana yin ƙoƙari ne a dora ta kan oke, ko in ce malaman Kano, shi musamman Malam Aminu Daurawa, ana mata abubuwan da ake ne domin a saita tarbiyyarta a matsayinta na ya mace. Saboda ita mace a kullum lokacin ta ƙarami ne, so ya kamata in mace tana da hankali, in a ce Murja tana da hankali, ya kamata a ce ta fi haka, saboda tana da influence na social media.
Mutane na binta.
Mutane suna binta. Kamata ya ta kirkiro wani abu wanda zai taimaki mutane, har wani guri ma su ganta su janyo ta, ta zo ta yi aiki da su, ta samu abu zai za ta samu abu
To ai wasu na ganin wannan abubuwan da take shine mutane suke so.
Ba ai ba wai sai ka yi shirme ko hauka a social media ba ne zaka samu mabiya ko wani abu.
Tsiraici ko wani abu.
Duk ba shi ba ne. Akwai abin da ita a matsayinta na ya mace, tunda Allah ya bata dama ne ta samu. Mutane da yawa sun yi creating content ɗinka ba su samu sun kai ta ba, amma ita ya kamata a ce ta yi amfani da shi ta harkar hanyar da ya dace. Amma sai abin ya zama kamar akwai reni a cikin, an gaya mata ba ta ji. Ai kamar maganan da aka yi ne a kotu, an ce an ba ta umarni, an yi belin ɗinta, kar ki ƙara hawa social media sai nan da shekara 2. Tana Sai an ga shekara 2 ke aka fara ɗiba.
Sai an gama shari'a.
Ai an ɗibi shekara 2, an gama shari'a, an gama komai. Ta dawo ta ci gaba, har waƙa ta yi ta mai da raddi akan ita ba.
Ta ce Lauyoyinta suka ce ta ci gaba, amma wasu kuma na ganin kamar ba haka bane ba, lauyoyin ma
Lauyoyin sun fito sun yi magana, sun ce su sun yi nadaman ma shiga shi kare ta a kotu da suka yi, saboda me? Ba ta ci abin da suka gaya mata ba. An gaya miki karki kaza, karki kaza, kin dawo kin fara ninka, tana ƙoƙari ta ninka abin da ya fi Wanda yake ta ce ita ba ta tsoron kowa, sannan kuma ba wanda isa ya gaya mata, ita kawai duk abin da ta ga dama shi za ta yi.
Ai wanda take yi.
Ta yi waƙa ta sake shi akan shafinta, duk abubuwan da take ta fito yanzu.
Ta ce da bakinta ba wanda ya isa ya hana ta.
Ta faɗa, ta ce ba wanda ya isa ya hana ta. To yanzu ta dawo kuma tana irin wa'annan abubuwan, ai kaga bai dace ba. An kuma ce ta bar ƙasar, ta ce wai kotu ta lauyoyinta sun ce ta bar ƙasar, an kwantar da magana kaza kaza. Yanzu ta ce duk wanda ya isa ya biyo ta, in yana da passport da ticket da visa, ya bi ta.
Wato ba ta ƙasar kenan.
Ta ma bar ƙasar kuma wasu sai da ta bar kasan aka bullo da wannan zancen. Inda a ce tana nan ita kuma da za ta iya, da za ta dawo, amma ta ce dai for now yanzu ta bar jihar Kano har abada.
Amma kin gamsu cewa gwamnati, kamar yadda dan Alhaji ya faɗa, ba hannun gwamnati, ko ke ma kina zargin gwamnatin na goya mata baya?
Ni gaskiya ba na zargi gwamnati na goya mata baya, saboda gwamnati ita ta san abin da take yi, don ta masa campaign, ai ta ɗan yi campaign lokacin nan. To ko a lokacin da Abba ya fito ya magana akan Murja, irin mutane da shine suke using din shi against him, ai a ce ai ya fito ya yi magana ta minti 1 a rediyo, waye waye, ka gane irin abubuwa, ai shine yasa mutane suke tunanin kamar wani abu. Kuma ita ma da kanta ta fito ta yi magana, ta ce ba ta da wani alaka, in fact tana kallon shi a matsayin uba ne. Da kanta ta fito ta wanke kanta. Naka ni ba na ganin gaskiya Abba Kabir Yusuf zai sa hannu a cikin abubuwan.
Kamar kana son ka ce wani abu, za mu naɗe tabar mashirin.
A lokaci haka, Tumala Umar, abinda nake so na yi ɗauraya, ita Malama Maryam ta yi abin sosai da sosai, saboda adalci shine zance. Abinda gwamna ya yi, ya zama ubanta din, ta ce uba ne, dama tana son shi, sai ya yi ba ruwanmu da halayyar da Murja Kunya take da shi, tunda tana tare da mu, muna tare da ita, ta nemo miji zai mata aure.
Eh, haka ya ce.
To wanda ya ce nemo miji, macen da take bazawara, ai ƙauna ya nuna ai.
Oh, bazawara ce?
To.
To ni abin da ina ke gani.
Maryam bazawara ce ko kuwa?
An ce eh, da bakinta ta ce ta taba aure.
Kin ji da haka? To kuma Malam Umar, kullum mutane suna tuya suna manta da albasa kan harkar Murja Kunya. Wani yana bayani jiya ne shiru, na sami ilimi da yawa a gurin shi, ba zan faɗi sunan shi ba saboda a wata kawai labarai magana, sai ya ce duk abin da kake so shi kake gani a TikTok. Ni ma na da wannan, ni Sanusi Dan Alhaji, ra'ayi na nake gani a TikTok. Ke ma Maryam, ra'ayi ke gani a TikTok.
Ai in zaka buɗe TikTok da farko zaka selecting content ɗin da kake so ka gani.
Kai Malam Umar haka. To,
in karatu ne,
da mutanen da zaka
To duk abin da ka fi ji menene fi kallon Sport shi ya fi gani wanda.
ko kuma music ne, abin da kake so.
To saboda haka mutanen da suke tarawa ta da followers miliyan nawa na gani, yan liking ɗinta sun kai kusan miliyan 20 fa ake magana ko da wani abu. To kaga mutane su abin da suke suna jin daɗi kenan. Yanzu ni ko da irin sunan wasa in ta gito wucewa nake, saboda ba ni lokacin da zan iya bayarwa da take faɗa.
Ka kalle ta
Jiya ma don kafa labarai ta shiga, in kaga na ji Murja Kunya ko na ji magana da ake lauyinta, to ta shiga kafa labarai da waɗanda su na kowa ne, sai in saurari ta a nan in ji abin da nake nema. Amma in dai ita ne, ba na bi account ɗinta, saboda ni ba ma follow ɗinta nake, ba da ita a follow ɗina.
Ba ka cikin mutum miliyan 20.
ba na cikin Ba na ciki. To ai Malam Umar, abu ne da ba na son in ga ƙanwata ko a gidan gwamnati muna faɗan haka, wallahi ba a jin daɗi. To amma mutum ne ce yana son ka, Malam Umar, misali, ai ba za ka to ka ce ban san shi ba, amma halayen da take yi ba ma goyon baya. Kuma mai girma gwamna, Allah ya mishi albarka, yadda ya ƙoƙari ya kawo wannan masara da mutane sun tafi akan ta cewa Murja Kunya ta fito, wani ya zo ce ina son Murja Kunya zan aura. Ai masu fitowar ma ka gana ta wannan takaddama din, kamata a ce sun bujiro su ce Murja Kunya tunda akwai fans ɗinta cikin fans ɗin, don su rufa ma maganganun da ake yawa da su, sai wani fito ce ga zan ba da sadaki zan aure ta. Cikin ina da suke bujiro da cewa za su aura, za su aura ɗin, sai ta anshi ɗaya ta ce ta aminta da ɗaya. Amma mutane suna ta kuma duk matsalar da ta shafi Murja Kunya, ya kamata al'umma su shigo domin a samu mafita a cikinta, shine su zo da magana aure, domin da wani ya yanzu aure Murja Kunya.
Ai daga baya ta fasa auren ne ita da kanta.
A wanda suke zuwa din gurinta ne take cewa suna zuwa da abin da farko farkon da yake take nan can shekarun baya, cewa wanda suke zuwa ne ya zo daga Adamawa, amma
Eh, a wannan bayan gwamna ya ce tafi da miji daga bisani kuma ta ce ta ma fasa auren.
Domin gwamna ne kaɗai fake aure da zawarawa 3,600 a jihar Kano.
Ta ce aljanu gare ta.
Ya kamata ta shiga cikin wannan auren inda suke abin da take faɗa. Sannan mutane ma da tun daga gwamnati na ba da auren nan, ba ta akai sai wancan zaka aura ba. Wanda duka gani kana so zaka je a rubuta sunanka, a yi maku test, a gwada, a tambayi sana'ar ka da yanayin ɗabi'unka, ita ma a tambayi nata. In an ga cewa kun dace da juna, sai a ɗaura maku aure, a biya gona, biya sadaki, a biya ku, a biya furniture da sauransu na ɗaki. Saboda haka mu abin da gwamnati take yi kullum su take ta daidai. Malam Umar, akan Murja Kunya gwamnatin Kano su take ta daidai, saboda wannan mai ake cewa tarbiyyar al'umma, ana so a gyara tarbiyyar al'umma. Harkar nan ta sarauta so ake a daidai, harkar ilimi so ake a daidai, harkar tsaron ƙasa so haka mutane suna buƙatar goyon baya gwamnati domin ta cimma burinta da ƙudurinta na daga darajar Kano da mutanen Kano.
To,
ba zarge zarge ba.
Sanusi Ɗan Alhaji, muna godiya da wannan. Masu kallon mu, kusan mu ce laifin daɗi karewa, a nan ya kamata mu gintse shirin mu kuma dasa aya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu ku tare mu a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shiri. Amma a madadin bakin namu, wato Sanusi Ɗan Alhaji, ɗan siyasa kuma mai sharhi al'amuran yau da kullum, da kuma Maryam Ashiru wacce take fitacciya kuma gogaggiyar 'yar jarida da ke nan a Abuja, da sauran ma'aikatanmu, musamman Mr. Suleiman Hassan da kuma Pamilarin wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Gerald da Idris suka sada mu da ku. To a madadin su duka, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu tara mu kuma wato haɗu a shirinmu na gaba don ganin irin wato wainar da za a toya. Ma'asalam.